Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV na yau Lahadi 22 ga watan Jumada Ula shekarar 1446, daidai da 24 ga watan Nuwamba shekarar 2024. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya amince da naira 70,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar. Mai magana da yawun gwamnan, Mamman Muhammad ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta ce za a fara biyan ma'aikatan mafi ƙarancin albashin ne daga watan Disambar shekarar nan. Gwamnonin jam'iyyar PDP sun buƙaci da kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC ƙarƙashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Umar Damagun da su shirya taron kwamitin zartarwa na ƙasa NCE kafin watan Fabrairun shekarar 2025 mai kamawa. Shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar ta PDP kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ne ya bayyana haka a jiya Asabar a wani taro da ƙungiyar gudanar a wani Asabar a wani taro da ƙungiyar ta gudanar. Ya ce ya zama dole a yi taron majalisar zartarwa a watan Fabrairu domin magance matsalolin shugabanci da sauran matsalolin da suka dabaibaye jam'iyyar. Gwamnatin jihar Oyo ta ja kunnen 'yan kasuwa da al'ummar jihar bisa ƙin biyan haraji a jihar. Shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar, Mr. Olufemi Awakan ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a jiya Asabar. Ya ce dukkan wanda baya biyan haraji, gwamnatin jihar za ta ɗauki matakin shari'a a kansa. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ta samu kyautar babur guda biyu daga jami'ar Al-Istiqama da ke ƙaramar hukumar Sumaila a jihar. Mai magana da yawun hukumar a nan Kano, Sadiq Muhammad Mai Gatari ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. Sadiq ya ce ofishin hukumar da ke shiyar ƙaramar hukumar ta Wudil ne ya samu tallafin babura guda biyu daga Sanata Kawu Sumaila. Wata gobara da ta tashi a asibitin koyarwa na jami'ar Ladoke Akintola da ke Ogbomoso a jihar Oyo ta haifar da asarar dukiya mai yawa. Gobarar ta tashi ne a safiyar jiya Asabar, inda kuma ta shafi sashin kula da bayar da agajin gaggawa da haɗura na asibitin. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Saudata Abubakar Yusuf nake cewa mu wuni lafiya.